Fadi ma junanmu gaskiya, talauci babbar matsala ne, musamman ga matasan da muka fito Afirka a background ɗin da babu arewacin Najeriya zangonninmu. Mu ne muke fama, muke zub da gumi, muke zub da hawaye domin mu inganta rayuwarmu da rayuwar masoyanmu. Amma abubuwa suna muna tarnaki, suna danne mu, sun sa kai labarinmu yana da matukar wahala. Ga shugabancin kasashenmu wanda ya gurbata komai, baya yi da talakawa sai dai mutanen da ke da gata, wanda ya sa mu talakawa ba mu samun opportunities domin mu inganta rayuwarmu. Sa'an nan ga communities ɗinmu wanda baya tallafawa mai fama. Communities ɗinmu idan ya gan kana son kai sama, fama yake yi domin ya yi ka kasa, ya kada kai domin a hadu a lalace. Amma ga tambaya ɗan uwa, yaya za ka iya ka ceci kanka daga wannan tsarkar da ta lauye ka da rashin ci gaban rayuwa? A cikin wannan bidiyon ɗan uwa, ina son na takaita maka shine akan wani abu ƙwaya ɗaya. Wannan abin an jarraba tun jiya har yau, duk mutumin da ya kai labari a rayuwarsa da wannan ya soma. Wannan abin nake son na yi sharing maka, idan kar ya karike shi da yardan Ubangiji Allah zai taimaka maka. Wani abu ne ɗan uwa, mu saurara. Na farko dan uwa, ina son ka yi nazari a cikin yanayin rayuwar manzonmu manzon sira sallallahu alaihi wasallama. Ko shin ka san cewa rayuwar manzon Allah a matsayin manzo shekaru 23 yayi? Kuma a cikin shekaru 23 nan 13 duk ya kashe shi ne a Makka, sauran ne ya kashe a Madina. Sai wani abu yake yi a Makka a shekaru 13 ɗin nan? Yana faman cusa imani a zukatan mutane musulmai na farko. Me yasa imani yake da muhimmanci a karo na farko? Ga abin da ya sa. Duk mutumin da imani ya zaunu a cikin zuciyarsa dangane da abin da yake nema a rayuwa, wannan imanin zai sa duk matsalolin da zaka fuskanci a rayuwarka, zaka samu juriya, zaka samu zuciya wanda zai taimaka maka wurin shawo kan matsalar rayuwa. Wannan imanin shi ya sa musulman farko suka iya suka rinjayi manyan rundunar da sun fi su kayan yaki da matsayi a rayuwa. Imani babban sha'ani ne. Duk mutum da imani ya yi girma a zuciyarsa, matsalarsa a rayuwa yana yin kankani ne. Don uwa, wannan ya nuna cewa duk abin da kake buƙata a rayuwarka, a mataki na farko kana buƙatar ka yi imani da wannan abin. Bayan ka yi imani da Allah, duk matsayin da kake son ka kai a rayuwarka, kana buƙatar ka cusa wa kanka imani da yakinin cewa wannan abin za ka same shi. Idan ba ka samu wannan imanin ba, na farko za ka rasa abin da ake kira confidence. Confidence da za ka iya ka riƙe rayuwarka da shi domin ka tattaka ka shiga ka nemi abin da kake nema in ya so Allah ya taimaka maka. Ta haka, abu ƙwaya ɗayan da kake buƙata domin ka iya ka taka ka kai matsayin da kake son ka kai a rayuwarka shine ka cike zuciyarka da imani. Ka yi imani cewa kana da iya wanda za ka iya ka taka. Ka yi imani cewa matsayin da kake son ka kai a rayuwar nan Allah zai kai ka. Amma ga matsalar, samun imanin nan yana da wahala, sabida duk wani evidence da ke kusa da kai baya baka ƙwarin gwiwa. Baka da shi, masoyanka ba su da shi, abokananka ba su da shi. Idan ka kalli community ɗinka baya taimakawa. Duk wani abin da za ka iya ka gani ya baka hope a rayuwarka duk babu. Wannan ya sa samun imani da yakini da hope a rayuwa ga matasa, musamman mun da muka fito background ɗin da babu, yana da wahala saboda babu abin da ke baka hope. Ta haka yaya za ka samu wannan imanin? Na farko dan uwa, kana buƙatar ka daina sauraron mutanen da ba su yi maka zancen da yake da alaka da abin da kake son ka samu a rayuwarka. Ga zancen da na ji wanda ya ban sha'awa shekaran jiyan nan. Ya ce idan kana neman shawara na rayuwa, kada ka saurari mutanen da ke kusa da kai, ka saurari mutanen da ke kusa da abin da kake son ka samu a rayuwa, saboda su ne suka yi kusa da shi kuma sun ango. Amma wanda kake kusa da su, mahanganka da mahangansu duk ɗaya ne. Babu abin da za su iya kara ka da shi. Ta haka, idan kana son ka yi achieving wani abu na rayuwa, na farko ka kalli mutumin da ke kusa da wurin, in ya so ka ringa sauraro shi. Psychologically, abin da yau da kullum mutum ke sauraro a cikin kunnuwarsa yana da wani imanin da yake cusawa a cikin zuciyarka. Idan jiya zuciyarka na raya maka kamar abin yana da nesa ne, idan ka dinga sauraron shi yau da kullum, sai ya bari gaba ɗaya all of a sudden ka ji kamar abin nan fa kamar is possible. Idan jiya kana ji kamar bai taba faruwa ne, gaba ɗaya sai kamar abin zai faru fa, sabida yau da kullum ana maimaita maka. Wannan yana da matuƙar muhimmanci mutum dole ya dinga sanya kanshi a matsayin da zai dinga sauraron mutanen da za su dinga yi masa magana dangane da abin da yake son ya samu a rayuwa. Wannan shi ya sa energy sa'an nan da influence yake da muhimmanci a rayuwarka. Ka dinga sa hankali wani irin mutane ne kake kewaye kanka da su, sabida mutanen da ke kewaye da kai.
Suna da babban tasiri a cikin rayuwarka. Zantuttukan da suke yi yau da kullum yana da babban tasiri a cikin kwakwalwanka da mahangarka a rayuwa. Idan suna ganin ba abin da zai faru ba ne, kuma wannan abin ake maimaitawa, unconsciously zai zaunu a cikin rayuwarka. Zai bari ba za ka gan wani imani da wani hope a rayuwarka ba. Amma idan ka dinka sauraron mutanen da ke kusa da abin da kake son ka samu a rayuwarka, za su ringa yi maka wasu manya-manyan maganganu wanda gaba ɗaya za ka waye gari a rana ɗaya ka ji kamar kai, abin nan fa kamar gaskiya ne, abin nan fa kamar zai iya faruwa. Kurum sai ka gan ka soma samun wani imani cikin zuciyarka, sai ka gina wannan imanin nan a cikin zuciyarka. Ta haka, idan business kake son ka gina, ka dinga sauraron mutanen da ke cikin business yau da kullum. Ka daina sauraron mutanen da su zance kurum suke yi na wani abu na daban. Ka saurari mutanen da ke cikin business yau da kullum. Idan business ɗin ya zamto maka wani babban abu ne da ba ka fahimci ba, ina tabbatar maka da cewa idan ka ba su lokaci kullum kana sauraron su, gaba ɗaya za su dinga warware maka abin, sai ka gan abin kamar ya soma maka sauki, ka soma ganewa. Sai ya bari imani ya zaunu a cikin zuciyarka, kurum sai ka gan abin kamar ma kowa zai iya yin shi. Ta haka, mutumin da ke kewaye da kai da zantuttukan da za ka dinga ji yau da kullum zai iya bar ka gina wannan imani a cikin zuciyarka. Amma ga tambayar, za ka iya tambaya ka ce, ina za ni na samu waɗannan mutanen? Waɗannan millionaires ɗin suna nesa da ni. Waɗannan mutanen ga su nan ba su kusa da ni ma, ban san su ba, ban san kowa ba. Dan uwa, duniyan mun wuci dole sai mun haɗu da mutum one on one. Kana tare da waya a hannunka, dan uwa. Wannan wayar ta kawo ka kusa ga mutanen da ke kusa da abin da kake son ka samu a rayuwarka. Kullum idan ka hau kan intanet, ka hau kan YouTube, ka hau kan social media, je ka yi following account kaman guda uku na mutanen da ke kusa da abin da kake son ka zamto a rayuwa. Mutanen da za su dinga maimaita maka zantuttukan da yana da kamanceceniya da abin da kake son ka samu nan ga zuwa gaba. Dinga sauraron su, waɗannan za su taimaka maka, za su bar ka samu yakini, za su bar ka fahimci cewa yanda kake ganin abin da girman nan fa, kila ba abu ne mai girma ba. Ka yi following account a kan social media, a kan YouTube, ka saurari wannan abin tsawon lokaci, da yardan Ubangiji za ka fahimci wani abu kuma zai taimaka maka. Za ka gina wannan imani a cikin zuciyarka. Amma tabbas ka samu wannan imanin. Wannan imanin idan ka same shi, dan uwa, abubuwa da yawa za su yi maka sauki. Abubuwa su yi maka wahala, amma za ka gan cewa lokaci ne dan kankani. Ina da imanin cewa na samu abu kaza, bari na ci gaba da fama. Duk yanda yanayi ya yi wahala, dan uwa, kada ka rasa imaninka, kada ka rasa hope ɗinka cewa da yardan Ubangiji wani abu zai canza a cikin yanayinka. Kada ka gajiya, dan uwa, sabida evidence ɗin da ke tare da kai da wahalhalu da pressure da ke tare da kai, idan ka bar suka danne ka, an riga an ci ka yaki. Ka zamto mutum mai imani, ka fahimci abin da kake son ka samu nan ga zuwa gaba. Wannan zai baka confidence. Kuma idan ka dinga takawa, da yardan Ubangiji, tare da cewa ka fito background ɗin da babu, Allah zai taimaka maka, sabida Allah yana taimakawa masu fama ne da imani. Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu kai labari. Salamu alaikum.